Iyayen Annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma. Iyayen Annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma. Bi ismika ya ilahi buwayi mai raya da cikin umminsa, ya sa masa ci da sha a cikin ta, babu abin da ke damunsa. Mu magare shi ne muka zo, alfarma muke neman sa. Da na bin walidai na ma'aiki za mu mukan mama mai girma.
Daga salatika ya ilahi shi ka ƙarayi ga ma'aiki, sada sahabihi alaye sun ci tabarrakin mai tsarki, sharifai 'yan gidan alfarma rabu ka sada su mai mulki, dukkan auliya a saka su sun riƙe janibi mai girma.
Iyayen Annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma.
Ya Zara yau a gaban ki na duko sallama na yi duba, ai afuwa ina wani hali wanda cikin ban yi zato ba. Iyayen Annabi aka suka, zuci tana ɗumi ba kaɗan ba. Ƙarar jahilai muka kawo, suna raba kawunan al'umma.
Salamu alaika baban kowa, abban sayyidil kaunaini. Salamu alaiki maman kowa, ummin sayyidil sakalaini. Da sallama nake ta shigowa darul kairi babban tsani. Masu isa a fadar Allah da tawa na hannun dama. Iyayen Annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma.
Babu isa a yau da ta wanzu a faɗin duniya da ta girma, sai ta silar su ne muka samu gashi muna cikin alfarma. Mun gama arziki shi kenan ga mu cikin isa saman ma, babu kwatankwaci na iyayen Annabi shugaba mai girma.
In aka ce isa da mutunci, wai waye ya kai ya kamar su? Mai darajar da ya wuce kowa, kun manta fashi ne ɗansu. Faɗi ba mai isa da mutunci, ita ta zo aji kokinsu. Ko jaki faya san amsa, balle kai da komai amma.
Iyayen Annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma. Ku kuka buɗe ƙofar salama, babu ya ku cikin al'umma. Ceto ɗan ku ne ke yi wa dukkan kauni, shi ne makama. Yayi wa ɗa yayi wa uba na sakowa na ta cin alfarma. Alfarmar ku ce maulati, har gun rabu ku ke da kima.
Dan kwa kirkiri na ji Allah na wata rantsuwa duba min, sai mu matsa gaba ku biyo ni da ikon rabu lamun ce mun zanya abin da shi na sani kuma shi ne tanadin ruhin nan, ƙaunar Annabi da sharifai hamma walidan alfarma.
Iyayen Annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma.
Wata gari salamu alaiki, na ida kwanta wannan rana wacce fa za ta zo in ganki in baiti kina kallo na. Ya umma dan isar da annabi na sana ishe ta wannan rana, sai dai laifukan da nake yi in na tuna suna mun girma.
Dukkan arziki da wadata ku ne musabbabin samuwarsa. Kafirci da keta da gulma ku kuka zo da me ya ƙarsa. Musulunci ya samu muhalli har ma yake ta cin kasuwarsa. Komai da ku yake tun ƙaho, zaɓin rabu ne ku umma. Iyayen Annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma.
In Tuna kuwa wani al'amari mai ƙayatarwa ya zo, samun shugaba a tsakanin manyan rayuka jangwarzo. Nana Aminatu ita kanta amma ta jinjina in ka zo, ta ɗau shugaba na wata 9 ta ga abin da ya wuce girma.
Kowa ya yi da ku yake yi, in ba ku ba za ya iya ba. Kyakkyawan uba mai girma wanda ya ja da kai bai sha ba, wanda kuka yi karo aka gan shi waye ban ji an yi faɗa ba. Baba gun ma'aikin Allah a sayyadi ina ban girma.
Iyayen annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma. In ba ɗan tsiya da tsiya ba, wa zai aibata wa ma'aiki? Iyaye na sama su isar nan girma ba yana su a maki. Su suka zo daɗa hafiyayye alfati kubar mamaki. Mai ya rage da za su wa Allah murtaddi kana a jahima.
Ɗaukin rayuwa da ake mana ɗansu ya zamsilar duka komai. Mun yi kula fici muga kanmu a waccan rayuwa da ta riskai, amma ba tsimi da dabara rabu ya tsara dukkan komai. Rai ko rayuwa da ta samu ma'aiki annabi ita ta kai.
Iyayen annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma.
Kun ƙi ku bar ni in ci ubansu ‘yan iska iyayen gulma. Allah tanadi na bala'i kai wa munafukan al'umma, wanda suka yi batun ya ji daɗi ɗauke mai dukan wata dama. Kar da ka karɓi tubansu Allah dan ƙadarin uba mai girma.
Ba malam ba, ba a rufi ba, ko kuɗi biya zan ba wai ba, zanke tashi bai aune ba, ba zan bar shi yayi barci ba. In dai za ya ja da iyayen annabi ya zamo mara haiba. Shi har ƙarama Fir'auna gashi ga Lahab a makoma. Iyayen annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma.
Sakamako kuwa ka ji kanka kawai kai mahajub in kaso. Duba Abu Lahab murna yayi gashi da arziki ko kaso. Murnar ɗan taƙi yayi sannan ranar haihuwa da ya naso. Ba mu shiga gaba a halal fatara kai tasu sun cika girma.
Tsantsar jahili mara kunya wanda ya tsara wanga batun nan, na rasa me yake damun ku har da kuke irin maganar nan. To a halin ma'aiki ne fa na yi kuka akan lamarin nan, wai me za ka ƙari da shi ne baka da hankali na faɗa ma.
Iyayen annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma. Allah sanu komar iyayen annabi ni ina roƙonka, wanda radan isar sunanka dan zatin ka ni na duka. Barni da walidai na ma'aiki har kabari da su in farka, in zama hadimi a gare su ai mini wannan alfarma.
Kuncin duniya da kiyama Allah zai hana ka shige shi, dan kuwa tanadin da ya yi ma kaga abin da ya wuce kishi. Ya yi maka sutura ya kula ka ga wata garkuwa daga gunshi. Juyin zamani a tsaya mana ya albari'u da salama.
Iyayen annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma. Masu yabar ka ne Mahamudu har abada muna bayan ka. Usman ne na gidan Sharifi fansar rayuka muka baka.
Yusuf Abubakar Mahamudu kai mana lamuni na ganin ka.
Jirgi san ganin ka nake yi kai mun lamuni
Masu girma sun wuce dukkanin alfarma. Yayan annabi masu girma sun wuce dukkanin alfarma. Sun wuce dukkanin alfarma. Sun wuce